2026 miladiya. Allah maɗaukakin sarki ya sake ni'imta mu da haɗuwa a cikin wannan masallaci mai albarka, Masjidin Sahaba da ke cikin garin Gumau. Muna addu'a Allah maɗaukakin sarki ya ƙara mu wannan gari albarka, Allah ya ƙara masa aminci da kariya, Allah tabaraka wa ta'ala ya ƙara albarka cikin sana'o'in al'umman garin, ya ƙara ɗaukaka sunnan manzansa a cikin garin da sauran garuruwan musulmi baki ɗaya. Insha Allah ta'ala, kamar kowace mako, za mu ɗora cikin darasin da muke yi a littafin Khuluqul Mu'min na babban malami Dr. Mustapha Murad rahimahullahu ta'ala. Makon da ya gabata mun yi darasi na 28 a cikin wannan littafi mai albarka. Yau za mu yi darasi na 29, kuma muna nan a ɗabi'a ta gaskiya kenan, bi ma'ana wato hali da sifa irin ta gaskiya. Karatunmu dai ci gaba yau a shafi na 51. In ban manta ba, makon da ya gabata mun fara hadisin kissan Ka'ab ɗan Malik, wanda ɗansa Abdullahi yake ba mu labari daga mahaifinsa Ka'ab bin Malik radiyallahu anhu. A yayin da shi Ka'ab ɗin girma ya kama shi, kuma nisan kwana da yasa ya jarabtu da rashin gani, sai ya zamo ɗan nashi Abdullahi shine wanda ya zamo ɗan jagoransa. Shine wata rana shi Abdullahi ya kiyaye wannan labari da baban shi yake bayarwa game da wani jarabawa da Allah maɗaukakin sarki ya yi masa da shi da waɗansu mutane guda biyu a dalilin gaskiya. To muna cikin wannan hadisi na Ka'ab bin Malik, wanda yanzu labari ya kai mu ga har an kai matakin da an isa Tabuka. Sallama ya isa Tabuka tare da sahabbai, kuma har ma ya tambayi ina labarin Ka'ab ɗan Malik, saboda Tabukan nan waɗanda suka tafi yaƙin nan suna da yawa, duk da malamai sun yi ta tattaunawa akan adadin yawansu. Wasu suna ganin sun kai mutum 10,000 kenan, kamar adadin mutanen da suka je fatahu Makka. Wasu kuma suna ganin adadin masu habban da suka je Tabuka ya wuce wannan adadi ɗin. To wallahu alam. Amma dai duk da yawansu da suke da shi, manzon sallama bai manta da Ka'ab ɗan Malik ba, sai dai ya tambayi ina labarin Ka'ab ɗan Malik da abin da ya faru a daidai wannan lokaci. To yanzu tafiya ta kai mataki na labari da Ka'ab yake bayarwa, har al'amari ya kai ga manzon sallama yanzu ya bar wata Buka, ya kamo hanyar gida Madina. Muna roƙon Allah ya mana jagora, ya ba mu dacewa cikin abin da za mu karanta. Abdullahi ibn Ka'ab rahmatullahi alaihi yake ba da labari daga babansa ɗin Ka'ab ɗan Malik radiyallahu anhu, yake cewa ƙala Ka'ab, sai shi sayyidina Ka'ab ɗan Malik radiyallahu anhu ya ce, falamma balagani anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qad tawajjaha qafilan min Tabuka, yayin da labari ya riske ni, inji Ka'ab, cewa lalle manzon Allah sallama yanzu ya fuskanto ayari kenan, tawagan da aka fita yaƙi, yana ya nufo, ya baro garin Tabuka, ya nufo Madina kenan. Sai ce to a daidai wannan lokacin fa hadarani bathi, a lokacin tsananin baƙin ciki da kunci sai ya taso mu. Fatafiktu atadhakkaru al-kadhiba, a lokacin ya ce sai na himmatu na fara tunanin wata ƙarya da zan yi. Wa aqul, a zuciyana kuma sai in ce, bima akhriju min sakhatihi gadan, yanzu gobe in gari ya waye, manzon sallama ya iso Madina, wai da menene zan fita daga fushin manzon sallama? Me zan yi manzon Allah ya zama bai fushi da ni ba? Wa asta'inu ala zalika bi kulli dhi ra'ayin min ahli, ya ce kuma in nemi taimakon dukkanin wani ma'abocin ra'ayi wanda na san yana da dabara Da tunani cikin ahalina kenan, ‘yan uwana, su bani shawari, su taimake ni wajen tsara wata zance lama ya zamo na kuɓuta daga fushinsa. Ya ce falamma ƙila li, ina ta irin wannan saƙe-saƙe yayin da aka ce da ni inna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama qad azalla qadima, cewa manzala sallama fa yanzu kan fa ya kusa shigowa garin Madina. Zaha annil batil, ya ce to a daidai wannan lokacin kuma wannan ƙaryan da nake ta tunani in yi, ya ce sai ta kau gare ni gaba ɗaya, ta ɓace min ma kenan, ta fita daga tunani na, ta fita daga zuciya na cewa ma wai in yi wani ƙarya kawai. Hatta araftu anni lam anju minhu bi shay'in abada, har sai da ni da kaina na tabbatar cewa ba zan taɓa tsira daga manzo Allah sallama da wani abin da zan yi riko da shi ba. Duk abin da nake ganin zan yi riko da shi wai dan in kuɓuta daga fushinsa, ya ce kawai na tabbatar babu shi, ba wannan madogara. Kawai a daidai wannan lokacin fa ajma'atu sidqahu, kawai sai na himmatu kawai in faɗa masa gaskiya. In ya zo kawai ya tambaye ni me ya aka yi, me ya hana ka fita, kawai don faɗa masa gaskiyan abin da ya faru, ba wani abin da zan ɓoye masa. Ya ce wa asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama qadiman, manzal sallama ya waye gari yana mai fuskantowa. Wa kana idza qadima min safarin, manzal sallama kuma yana daga cikin ɗabi'arsa idan ya dawo daga tafiya, ba da abil masjidi, yakan fara shiga masallaci ne. Faraka fihi raka'ataini, sai yayi sallah raka'a biyu a masallacin. Summa jalasa linnasi, sai kuma ya zauna ya saurari jama'a. A matsayinsa na shugaba, yanzu ya fita yayi tafiya kwanaki baya nan, to lallai akwai mutanen da suke da bukatansa bayan baya nan, akwai wanda ya wakilta su waɗansu ayyuka a cikin gari, akwai kuma wanda suke da waɗansu buƙatun da ba za su iya faɗa ma wani ba in ba shi ba. Don haka idan ya yi tafiya ya dawo, to baya isa gida sai ya tsaya a masallaci, saboda dama ai al'amiru khadimul qawm, shugaba shi mai hidima ne wa mutanensa, ba su ne za su riƙa masa hidima ba, shi ne mai musu hidima. Da haka manzon sallama yakan zauna a masallacin ya dawo daga tafiya, ya yi nafila, sai kuma ya jira ya ji menene abin da yake gudana a bayansa, ya saurari jama'a. Falamma fa'ala zalika, yayin da manzon sallama ya aikata haka, ya iso garin Madina, ya salla a masallaci, ya zauna yana jiran al'umma suna zuwa kowa da bayaninsa. To ja'ahu al-mukhallafuna ya'tadiruna ilayhi wa yahlifuna lahu, mutanen da ba su fita yaƙi ba sai suka yi ta zuwa masa suna kawo uzurinsu a gare shi, suna ta ba da hanzarinsu abin da ya sa ba su fita yaƙi ba, kaza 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 ne. Wa yahlifuna lahu, har ma suna masa rantsuwa, su yi rantsuwa cewa abu kaza ne ya hana su fita. Wa kanu bid'an wa 80 rajulan, mutanen da ba su fita yaƙin nan ba da suka zo suka riƙa ba da uzuri a manzon sallama har da rantsuwa, mutum 80 ne da wani abu, ko ka ce 87 ko da 8 ko da 9. Fa qabila minhum alaniyatahum, manzon sallama sai ya karɓi abin da suka bayyana masa, wa baya'ahum, yayi musu mubaya'a, wa astaghfara lahum, ya nema musu gafaran Allah, wa wakala sara'irahum ila Allah ta'ala, ya jibinta ya jingina wato abin da hakikanin abin da yake zuciyansu ga Allah madaukakin sarki, hatta ji'itu, har lokacin da nima na zo, in ji Ka'ab. Kenan waɗancan mutane sun zo, kowa ya faɗi maganganu, ya yi rantsuwa ga dalilin da ya sa bai fita ba, sun yi maganganu, sun ba da uzuri. Maza sallama ya karɓi uzurinsu, saboda shi yana aiki ne da zahiri, bai san gaibu ba. La ya'lamul ghaiba illa Allah. Allah madaukakin sarki shine kaɗan ya sai, shi kaɗai ya san gaibu. Da haka manzo Allah ya karɓi zahirin maganar da suka faɗa, abin da yake koyo kuma ya bar wa Allah, ya kuma nema musu gafaran Allah akan abin da ya faru da su. To yayin da suka gama nasu, Ka'ab bin Malik sai gashi ya zo. Falamma sallamtu, Yace yayin da na zo na yi sallama wa manzon Allah sallama, tabassama tabassumi mughdabin. Manzon sallama yayi murmushi, amma murmushin mutumin da yake cikin fushi. Kana ganin fuskansa kan ya nuna yana fushi, amma dai yayi murmushi. Tun daga nan Ka'ab ya gane akwai kura. Sun maƙala, sannan sai ya ce da ni, ta'ala, ya ce zo, matso kusa. Faji'tu amshi, ya ce sai na tafi ina tafiya, hatta jalastu bayna yadayhi, har sai da na zauna a gaba gare shi. Fa qala li, sai ya ce da ni, ma khalafaka, me ya hana ka fita yaƙi, me yasa ka zauna a gida? Alam takun qad ibta'ata zaharaka, ashe baka sai abin hawa ba? Ina ce ka sai doki, lafiyayyen doki da zai iya ɗaukan ka har zuwa inda za a tafi. Bayan kana da abin hawa, me ya hana ka ka fita wajen yaƙi ka zauna a gida? Ƙala Ka'ab dan Malik ya ce, qultu, sai nace da shi, ya Rasulullahi, ya manzan Allah, inni wallahi, ya ce ni ina rantsuwa da Allah, law jalastu inda ghayraka min ahli dunya, inda dan zauna a wajen wani wanda ba kai ba daga cikin mutanen duniya, la ra'aitu anni sa'akhruju min sakhatihi bi udhr, wallahi na san da zan iya fita daga fushinsa ta hanyar bashi wani uzuri, in bashi wani uzuri in kuɓuta shi, ba zai fushi da ni ba. Laqad u'titu jadalan, ya ce domin ni Allah ya mun baiwa na iya magana, ina da balagan zance da fasaha, in dai na tsara wa mutum magana to sai ya hau. So Allah ya mun wannan baiwar da zan iya tsara magana, in don wani mutum ne wai a bayan ƙasa ya sa in ƙi fita yaƙi in zauna a wajensa, to ai shi ina da abin da zan kuɓuta daga gare shi, zan tsara masa magana ko in dai ba wahayi za a yi ba, ba zai taɓa sanin me gaskiyan abun ba, zan fita daga fushinsa saboda irin kyautan da Allah ya mun na iya magana, ga fasaha ga balaga. Walakin ni wallahi, ya ce sai dai ni ina rantsuwa da Allah, laqad alimtu la in haddathtuka al-yawma haditha kadhibin, idan yau na baka labari da abin da yake ƙarya ne, tarba bihi anni, wanda zaka yarda da ni a kansa, to ai la yushikanna Allahu yasqatuka alayya, in ne haka ko to tabbas na san Allah madaukakin sarki kuma zai yaye maka haƙiƙanin al'amarin, sannan kuma za ka yi fushi da ni. Kenan in na tsara maka magana ne maka ƙarya, za ka yarda, amma fa in ka yarda Allah zai tona min asiri daga baya, ta bayyana abin da na faɗa ƙarya ne, to kuma za ka zo ka yi fushi da ni. Wa in haddastuka hadithu sidiqin, in ko na baka labari na gaskiya akan abin da ya hana ni fita, tajidu alayya fihi, za ka yi fushi da ni a kansa. Inni la arju fihi uqballahi azza wa jalla, amma kuma dai ko da ka yi fushi da ni yanzu, ina fatan ƙarshen al'amari a wajen Allah Maɗaukakin sarki Allah zai yarda da ni, ya kwaranye min halin da zan shiga ciki na fushinka akan na faɗa maka gaskiya. Yace wallahi ina rantsuwa da Allah, ma kana li min uzrin, ya ce manzo Allah bani da wani uzuri. Sai da ma yi rantsuwa da Allah, ya ce manzo Allah ina maka rantsuwa da Allah ban da wani uzurin da ya hana ni fita Tabuka. Wallahi ma kuntu qattun aqwa wala aysara minni hina takhallaftu anka, ya ce wallahi tunda nake a rayuwana ban taɓa samun ƙarfin jiki da wadatan tattalin arziki kamar lokacin da na ƙi binka yaƙin Tabuka ba. Babu lokacin da a rayuwana na ke cikin walwala da wadata da lafiya da jin ƙarfi kamar wannan lokacin, amma kuma sai ban bi ka ba. Ƙala Ka'ab ya ce, faƙala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, manzo sallama sai ya ce, amma haza, ya ce kun ga wannan, faƙar sadaka, abin da ya faɗan nan gaskiya ne. Don haka amma fa kum, ka tashi je ka, hatta ya ƙabi Allahu fika, har sai Allah ya hukunci a kanka. Ka ƙi fita yaƙi da gangan da ganganci, to wannan wa Allah ka yi laifi. Da haka ni a matsayina na manzon Allah ba zan ce ga matsayinka ba, je ka mu jira abin da Allah zai yi a kanka. Ya ce wa sara rijalun min Bani Salama Fattabi'uni, waɗansu mutane daga cikin ƙabilan Bani Salama, ya ce kawai sai suka biyo ni. Faƙaloli, suka ce da ni, wallahi ma alimnaka aznabta dhanban qabla hadha. Yace haba ka, suka ce haba ka, wallahi ba mu taɓa sanin ka aikata wani zunubi ba kafin wannan. In kana da wani laifi da zamu ce mun san ka taɓa yin laifi, to shine wannan rashin fita yaƙi. Laqad ajasta fi alla yakun alla takuna itazarta ila Rasulullah sallama bima atadara bihi al-mukhallafun. Yanzu a ce ka gajiya, ka gagara kai ma ba da uzuri kamar yadda sauran mutane suka ba da uzuri ba su fita wani yaƙin ba wajen manzon sallallahu yanzu ne ya me za ka bayar ba? Baka da wani laifi, baka taɓa zunubi da muka sani ba. Kuma da laifi to akan laifi guda ɗaya me zai sa ba za ka ba uzuri ba kai ma a ƙyale ka? Suka ce da shi, faqad kana kafi ka zambuka istighfaru Rasulullah sallallahu alaihi wasallam laka. Ai ya ishe ka akan girman zunubinka neman gafaran da manzon sallama zai maka. Ai yadda waɗancan suka zo suka faɗi magana, manzo Allah ya nema musu gafara, to ai kai ma duk girman laifin nan da kake gani, ai kai ma idan kai ƙaryan, tunda baka taɓa yin laifin ba sai a kansa, in kai ƙaryan manzo Allah ya nema maka gafara, kai ma shikenan ya ishe ka. Kaga wannan gina ramu, tona mummunan rami kenan. Kamar yadda kaga a yanzu ana samun irin haka, akwai miyagun malamai masu ba wa mutane fatawa na ayyukan zalunci, da manyan 'yan kasuwa da manyan gwamnati da 'yan siyasa da sauransu. Sai a nuna musu dukiyan da suke ɗiba na jama'a, ai haji da umara yana kankare zunubi, ko sadaka na kaza, ai abu kaza da kake yi, abu kaza, sai su nuna musu wannan ai ba wani damuwa. To damuwa ko tana nan. Inda babu damuwa da shari'a bata ce kar a yi ba, da bari ta yi kawai kowa ya abin da yake so. So dokan da shari'a ta yi shi yake nuna akwai me, akwai damuwa. Don haka su waɗannan sai suka so su cuci Ka'ab ɗan Malik, su yaudare shi. Wai sai suna faɗa masa, ai ba mu taɓa sanin ka kai wani zunubi ba kafin wannan, da haka me yasa ba za ka ba da uzuri ba kai ma wa manzon sallama? In ka nema ba shi uzuri, zai nema maka gafara. In ya nema maka gafara, manzon Allah ya taɓa nema ma wani gafara Allah bai gafarta masa ba? Ai ka ci ya wuce kenan. Qala, sai ya ce, fa wallahi ma zalu yu'annibunani hatta aradtu an arji'a ila rasul sallama fa ukadhiba nafsi. Yace mutanen nan ba su gushe ba suna aibata ni akan rashin yin ƙaryan nan da na yi, suna aibata ni akan na faɗi gaskiya. Yace har sai da na yi nufin in koma wajen manzon Allah sallama in ƙaryata kaina, in ce masa, manzon Allah, abin da na faɗan nan ƙarya ne. Kai, sun maƙultu lahum, sai ni kuma dai nace da su, hal laqiya hadha ma'i min ahadin? Irin wannan hukuncin da manzon Allah ya a kaina da na gama bayani ya ce tashi ka je sai Allah ya hukunci a kanka, akwai wani ko da mutum ɗaya wanda shi ma irin haka ya faru da shi? Qalu na'am, suka ce eh, sosai. Laqiyahu ma'aka rajulani, suka ce akwai mutum biyu su ma sun haɗu da irin wannan matsalan naka. Qala mithla ma qultu, su ma sun faɗi irin abin da ka faɗa, sun faɗi gaskiya. Wa qila lahuma mithla ma qila laka, kuma su ma an faɗa musu irin abin da aka faɗa maka, su ma ce musu aka yi kuje har Allah ya hukunci akan ku. Qala, Ka'ab dan Malik ya ce, qultu, sai nace, man huma, su waye wa'annan mutum biyun? Qalu, sai suka ce da ni, Mirara bin Rabi'i al-Umari, akwai Mirara bin Rabi' al-Umari dan kabilan Banu Amru, wa Hilal ibn Umayya al-Waqifi. Aka faɗa masa waɗannan mutane guda biyu, Mirara da Hilal. Ƙala, sai ya ce, fa zakaru li rajulaini salihaini, kawai sai naji sun ambata mun sunayen waɗansu mutane guda biyu salihai, mutanen kirki, qad shahida badaran, mutanen kirki ne wanda sun je yaƙin Badar. Li fihi ma uswa, wanda mutane ne wanda ni a wajena su abun koyi ne. Kenan suna da abun koyi da zan yi koyi da su, waɗannan mutane guda biyu da aka ambata musu. Saboda duk wanda ya je Badar ɗan aljanna ne. To wanda ya je Badar Abu ya same shi irin nawa, me zai sa in yi baƙin ciki? Ai ni al'amari ya mun kyau kenan. Qala, yace famabaitu hina zakaruhu mali, yayin da suka faɗa mu wayannan mutane guda biyu, kawai sai na ci gaba akan al'amari na. Wa naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam an kalamina ayyuha thalathati min baini man takhallafa anhu. Ana nan, ana nan, manzo sallama kawai mu ukun nan da ba mu fita yaƙin nan ba, a cikin dandazon mutanen da ba su fita yaƙin nan ba duka, mu uku iya kaɗai mu, manzo sallama sai ya hana kowa ya mana magana. Manzo Allah ya ce daga yau an ja layi, an yi doka, kar wani ya sake yin magana da Ka'ab da Mirara da Hilal. An hana kowa yi musu magana. An fara shiga jarabawa. Ka'ab ya ce fajtanabna nas, sai mutane suka nisance mu, suka ƙaurace mana. Au qala taghayyaru lana, ko ya ce mutane suka fara kyamatan mu. Hatta tanakkarat li fi nafsi al-ard, yace har sai da na waye gari ya zamo da na sani ta zama mun kaman garin da ban satta ba. Kama hiya bil ardi allati a'rifu, kai ka ce ba garin da na sani bane, Madinan da na santa kuma ita kuma kamar na zama ta zama mun bakuwar gari. Falabithna ala zalika 50 laila, yace haka muka zauna sai da muka yi zama na kwana 50. Fa amma sahibayya fastakana, yace abokaina ɗin nan biyu da irin wannan abin ya faru da ni da su, Mirara da Hilal, yace su kan sun yi rauni. Wa qa'ada fi buyutihima yabkiyani, su kan zama suka yi a gida kawai, banda kuka ba abin da suke yi. Kaga ko mutum ya zauna a gida yana ta kuka, ai da ya laushi. Wa amma ana, yace amma ni, fa kuntu ashabbal qawm, ni ne matashi daga cikin su, wa ajladahum, kuma ni na fi su ƙarfin jiki. Fa kuntu akhriju, da haka ni ina iya fita, fa ashhadu salata ma'al muslimina, in je in yi sallah jam'i tare da musulmi a masallaci. Wa atufu fil aswaqi, in je in yi ta yawo a cikin kasuwa ma, amma fa wala yukallimuni ahadun, ba wanda zai min magana. Kaga akwai dauriya wannan. Zai iya fita ya yawo a cikin gari, ya je masallaci a kira sallah, ya shiga a yi sallah, amma fa ba wanda zai masa magana, ko sallama ya ba wanda zai ansa, ko a masallacin ko a kasuwa. Amma dai shi ya daure yana iya yi. Wa ati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa usallimu alaihi, idan nayi sallah a masallaci nakan je wajen manzon sallama in yi masa sallama. Wa huwa fi majlisihi ba'da salah, yana zaune a wajen zaman sa bayan yayi idar da sallah. Fa aqulu fi nafsi, yace in nayi masa sallama sai riƙa faɗi a zuciyana, hal harraka shafataihi bi raddi salami amla, wai manzo Allah kan ya motsa labban bakin sa dan ya maye da min sallaman da na masa, kuma bai motsa ba kenan. Yana ma shi sai yana ganin kamar manzo Allah ma baya amsa sallaman da yake yi. Summa usalli qariban minhu, yace sai kuma in je in yi sallar nafila kusa da shi. Wa usariquhu nazara, sai riƙa masa satan kallo, ina sallan ina dan kallon satan kallon shi ta gefen ido. Fa idza aqbaltu ala salati nazara ilayya, in na ci gaba da sallata ina dan kallon sa ta wutsiyan ido, sai ga manzo Allah yana ta kallo na. Wa idza iltafattu nahawu a'rada anni, da biyo shi ko ga kallo na. Hatta idza qala zalika alayya min muslimina, yace har sai da irin wannan hali na rashin kulawa daga musulmi ya tsawaita a gare ni. Mashaitu hatta sawartu jidara haita Abi Qatada, yace ranar na kare dai sai na tafi na je na tsallaka dira ta dangan gonan Abu Qatada, wa huwa ibn ammi, shi din dan baffana ne kenan, ƴaƴan maza muke da shi. Wa habbu na yana cikin mutane da na fusuwa daga cikin mutane su, dan uwana ne, ƴaƴan maza muke da shi, ƴaƴan baffani, kuma gashi mutumi na ne, mun shaƙu sosai, ina tsananin ƙaunarsa. Kawai da na tashi shine sai na je na dirga, na shiga cikin lambunsa, na tsallaka kawai na dirga.
Fa sallamtu alaihi, da na dirga cikin lambun nan na same shi, na yi masa sallama. Fa wallahi ma radda alayya salam, yace ina rantsuwa da Allah bai amsa min sallama ba. Ya Aba Qatada, ya kai Abu Qatada, yace an shi duka billah, ina haɗa ka da Allah, na roƙe ka don Allah, hal ta'lamuni uhibbullaha wa rasulahu, shin ka san cewa ni ina son Allah da manzansa? Fasakata, Abu Qatada ya masa shiru, bai ce komai ba. Fa uttu, yace na maimaita, fa nashattuhu, na sake hada shi da Allah, fa sakata, yayi shiru. Fa uttu fa nashattuhu, na sake maimaitawa, na hada shi da Allah. Fa qala Allahu wa rasuluhu alam, sai ya ce Allah da manzansa su ne mafi sani. To wannan kalman da ya faɗa, malamai sun yi ta tattaunawa kai, shin yayi ne ya bashi ansa ko ya faɗa ne a ƙashin kansa? Wanda da malamai suka ce Abu Qatada ya faɗi wannan maganar ne a ƙashin kansa, ba wai a'a dan yana ya amsa maganan da ɗan uwansa Ka'ab ya masa ba. Yace a daidai wannan lokaci fa fadat ainaya, ni ma fa a lokacin yanzu kan fa abin takure, yace kawai sai ido na ya fara zubar da hawaye. Ai kaga abin akwai ciwo, duk da hukunci aka yi, amma ai kana tunanin duk yadda abu ya tsanani akwai wanda kake ganin ai za ka samu sassauci a wajensa. Kuma galibi irin waɗannan aka ce mutum an tashi 'ya'yan baffani, kun taso kanku ɗaya, kun shaƙu, to da ka ga shaƙuwan yana wuce misali. To amma da tare da shaƙuwansu da yadda yake jin suna ƙaunan juna, amma har ya iya zuwa ya roƙe shi don Allah, amma shi ma ya gagara masa magana. To kaga ai yanzu ya ɗeba tsammanin akwai wanda zai sake amsa masa zance. Wannan kawai sa kawai sai ji hawaye na zuba a idansa. Ya ce wa tawallaitu hatta tasawwartul jidara, ya ce shikenan sai na juya har sai da ne na tsallaka wannan katangan shingen lambun. Fa baina ana amshi fi suqil Madina, yace kawai ina nan ina tafiya a cikin kasuwar Madina, iz nabatiyun min nabati ahli Shami, sai ga wani ɗan lambu daga cikin 'yan lambun ƙasan Sham, mimman qadima bi ta'ami yabi'uhu bil Madina, daga cikin waɗanda suka kawo abinci da su sayar a garin Madina. Ya ƙulu, yana cewa man yadullu ala Ka'ab bin Malik, waye zai nuna masa Ka'ab ɗan Malik? Fa tafiqan nasu yashiruna lahu ilayya, sai mutane suka yi ta nuna masa ni, hatta ja'ani, har sai da ya zo mun. Fa dafa ilayya kitaban min maliki Ghassan, sai gashi ya kawo mun littafi daga sarkin Ghassan, babban masarauta ce a can yankin Sham. Ya gashi kawai ya kawo masa takarda. Wa kuntu katiban, yace kuma dama ni marubuci ne, na iya karatu da rubutu. Fa qara'atu, sai na karanta takardar nan. Fa iza fi, kawai sai naga a cikin takardar an rubuta amma ba'd, amma bayan haka, fa innahu qad balagana, lalle labari ya riske mu. Kenan takardar abu saƙon da ke cikin takardar wannan sarki basarake zuwa ga Ka'ab, ya rubuta wasu cewa labari ya riske mu anna sahibaka qad jafaka, lalle mutuminka ya walakanta ka, kenan ya munana maka mu'amala. Walam yaj'alaka Allahu bidari hawanin wala mudhi'atin, kuma Allah madaukakin sarki bai sanya ka a gida na walakanci ko waje na ko gida na kunci ba. Da haka falhaq bina nuwasika, kawai ka dawo garinmu, mu za mu yalwata maka. Da haka Allah bai sa maka kunci, bai walakanta ka, bai kaskantar da kai ba. Kar ka tsaya ka bari wani walakanta ka, kawai ka taho gare mu. Fa qultu hina qara'atuha, yace yayin da na karanta ta sai na ce wa hadhihi aidan min al bala'i, yace wannan ita ma kuma wani bala'in ne. Wa tayammamtu bi hatta nur, da haka da dukunkuna ta kawai sai na kaita ga wajen suyan kaskon suyan gurasa. Fasa jarto haka kawai na je na kona ta, kar ma ya batta ta ci gaba da zama ta riƙa bata masa rai, domin za ta iya zama masa fitina. Duk lokacin da kake cikin wani jarabawa, Sai aka yi maka tayi na wani abun da kake ganin zai sauƙaƙa maka, amma kana ganin akwai hatsari a cikin wannan abun. To in kana so ka nisanci abun, ka yanke, ka yi wani abun da zai raba ka da abun kwata-kwata. Domin barin takardan tana nan, idan ya ci gaba da jin kunci, shedan zai iya raya masa, to kai kuncin nan tun da ya ki karewa, ka gwada waɗancan mutanen mana. To kaga amma in ya riga ya kona takardan, kaga bai da abin da zai je gare su. Na manzara sallama, cewa da suka ce kad balagana anna sahibaka qad jafaka, suna nufin manzara sallama kenan. Barakallahu fika. Dan haka sai ya kona wannan takarda. Hatta idza madat 40 min al-50, har sai da kwanaki 40 daga cikin kwanaki 50 ɗin nan da muka na zaman mu suka shuɗe. Wastalbasal wahayu, wahayi kuma ya tsaya. Lokacin aka ɗauki dogon lokaci ba a yi wahayi wa manzon Allah sallama ba. Iza rasulullahi sallama ya atini, sai ga dan aikan manzon Allah sallama ya zo gare ni. Fa qala, sai ya ce, inna rasulullahi sallama ya amuruka, lalle manzon Allah sallama yana umurtanka an ta'tazila imrataka, cewa matarka ma fa ka nisance ta. Fa qultu, sai nace, utalliquha, in sake ta ne, amma za a fa'alu, ko me zan yi? Fa qala, sai ya ce, la, ya ce a'a, ba sakinta da ka yi ba, bal itazalaha, kawai dai ka nisance ta ne, fala ta qarabannaha, kaka yadda ka kusance ta. Wa arsala ila sahibayya bi mithli zalika, wayancan mutanen guda biyu da Hilal da Mirara radiyallahu anhu ma, su ma kowa aka aika masa wannan saƙon cewa kowa an umarce shi ya nisanci matansa, kar yadda ya kusance ta. Fa qultu limra'ati, ya ce to a wannan lokacin ne sai nace da matana, alhiqi bi ahliki, kawai ki tafi gidanku, fa kuni indahum, ki je ki zauna a can tare da ƴan uwanki, hatta ya qadi Allahu fi hadha al-amr, har Allah ya hukunci cikin wannan al'amarin. Faja'at imra'atu Hilal ibn Umayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, sai ita matan Hilal ibn Umayya ta je wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fa qalat lahu, tace da shi, ya Rasulullahi, ya manzon Allah, inna Hilal ibn Umayya shaykhun ba'i'un laysa lahu khadimun. Tace Hilal dan Umayya tsoho ne wanda ba shi da komai, ba shi da abin da zai iya yi wa kansa saboda rauni na shekaru, ga kuma zaman da ya na kuka, kaga rauni ya ƙara akan rauni, ko ba shi da wani mai masa hidima. Fa hal takrahu an akhdimahu, yanzu daka kana ganin bara a bani dama in masa hidima ba? Kenan dai zamo yana daga cikin abin da ka hana, ya zamo yi masa hidima ma aka hana, ba dan yi shi ba. Qala la, sai ce a walakin la ya qarabannaki, da ki iya masa hidima kawai dai, amma ba zai kusance ki ba. Fa qala, sai ta ce, innahu wallahi ma bihi min harakatin ila shay'in. Ta ce, manzo Allah, ai ina maka rantsuwa da Allah, bai da wani motsin da zai iya yi zuwa ga wani abu. Wa wallahi ma zala yabki, tace ina maka rantsuwa da Allah bai gushe ba kuka yake ta yi, munzu kana min amrihi ma kana ila yawmi hadha, tun daga ranar da wannan al'amarin nashi ya faru har zuwa yau. To kaga wanda ya ɗebi waɗannan kwanakin dama ga tsufa yana ta zabga kuka, ina ma yake ganin wata mace? Ai shi ba ganin ma akwai mace a gaban shi a rayuwa. Dan haka babu wannan magana. Faqala li ba'du ahli, shi Ka'ab ibn Malik ya ce sai sashin iyalai na suka ce da ni, lawista azanta Rasulullah sallama fi imra'atika, to me zai hana kai ma ba za ka nemi izinin manzon sallama matanka ta zauna ba, ta ci gaba da maka hidima? Faqad azina limra'ati Hilal ibn Umayya an takhdimahu, domin manzon Allah ya ba da dama, yayi izini wa matan Hilal ibn Umayya akan da ta iya zama ta masa hidima. To kai ma me yasa ba za ka roki haka akan matanka ba? Fa qultu, sai nace, la astadhinu fiha Rasulullah sallama, ni kan ba zan nemi izinin manzon sallama wai matana ta zauna ta yi min hidima ma. Eh, yanzu wani uzurin ne ya bujuro. Wa ma yudrini ma za ya kula Rasulullah sallama idza sta'adhantuhu fiha wa ana rajulun shabun. Yace ban san wani amsa manzon Allah sallama zai bani ba Idan ne nemi izinin sa cewa ya bar matana ta zauna ta ni ma a bar min matana ta zauna ta min hidima, bayan ya san ni mutum ne matashi. Wancan in tsoho ne, gashi kuka ya ƙara ragwaggwaba shi, ai babu wani matsala. Amma ni kan da ƙarfi na, matana da ƙarfinta. Da haka ban san irin amsan da manzo Allah zai bani ba idan ni ma na ce wai ina neman izinin a bar matana ta min hidima a matsayina na matashi. Da haka falabistu fi zalika ashara layalin, haka na zauna ni kadai, matan na kora ta ta tafi gidan iyayenta ta zauna a can, sai da na yi kwana 10, cikon na 50 kenan. Da sun yi 40, yanzu an ƙara 10. Fa kamula lana 50 laila, sai ya zama mun cika darare 50, mihina nuhiya an kalamina, daga lokacin da aka hana a yi mana magana. Sun masallaitu salatal fajr, ya ce sai dai sallaci sallar asubahi, sabaha 50 laila, a safiyan wato dare na 50 ɗin nan, ala zahari baitin min buyutina, na je na hau kan wani ɗaki cikin ɗakunanmu. Fa baina ana jalisun, ina zaune, alal hali, akan halin nan dai da nake ciki bayan na yi sallah na idan ina zaune, allati zakara Allah ta'ala anna, a wannan hali da Allah ya ambata game da mu na cewa a daina mana magana. Qad baqat alayya nafsi, ya ce lokacin zuciya na ta kuntata a gare ni. Wa baqat alayya al-ard bima rahubat, duk da yalwan da ƙasa take da shi, ita ma ta mun kunci, ta tsuke min. Kawai sami'tu sauta sarikhin awfa ala sala'in, ya ce daga can kawai sai na ji sautin wani mutum yana magana da murya maɗaukakiya, yana saman wani dutse da ake kiran shi Jabal Sal' a garin Madina. Dutsen yake sanannen dutse ne a wajensu. Kawai a saman wannan dutsen na jiyo muryansa, ya ƙulu bi a'ala sautihi, yana faɗi da mafi ɗaukakan sautin muryansa, ya Ka'ab bin Malik abshir, yana cewa ya kai Ka'ab ɗan Malik, ina yi maka bishara. Yace tun ban ji menene bisharan ba, kuma ban ga mai maganan ba, sautin kawai na jiyo. Kawai fa kharatu sajidan, kawai sai na faɗi na yi sujjada. Wa arabtu annahu qad jaa farajun, kawai tun daga nan na san kawai buɗi ya zo daga Allah. Wanda ba a yi wa magana yanzu daga can ana kwala masa kira, tun ba a hango shi ba, ba a zo inda yake ba, ai alaman an samu sauƙi ne. Yace daga nan kawai na fahimci cewa yanzu kan fa al'amari ya zo ƙarshe. Fa adana Rasulullah sallama nasa bi taubatillahi azza wa jalla alaina, manzon sallama sai ya shelanta wa mutane cewa Allah madaukakin sarki ya karɓi tubanmu, hina salla salatal fajri, a lokacin da ya sallan asubahi. Fa zahaba nasu yubashiruna, da haka mutane suka yi ta tahowa suna fuskanto mu. Fa zahaba qibala sahibayya mubashsharuna, waɗansu masu albishir ɗin suka nufi wajen ‘'yan uwana ɗin nan biyu, Hilal da Mirara. Suka tafi gare su mubasharuna, suna masu musu bishara. Wa rakaba ilayya rajulun Farisa, wani mutum kuma ya hau abin hawa kan doki, shi kuma ya nufo inda nake. Wasa sa'in min Aslam ƙibali, wani daga cikin ƙabilan Bani Aslam shi kuma ya biyo sauri da gaggawa, shi kuma ya nufo inda nake. Wa Aufa ala jabal, ya hau saman wannan dutse ɗin. Fakana sautu asra'u min alfarasi, sai ya zama sautinsa ya fi dokin nashi ma gudu, ya fi dokin sauri. Falamma ja'ani, yayin da ya zo min, allazi sami'tu sautahu, wannan da na jiyo sautin sa tun daga can, yubashshiruni, yana zuwa inda nake yi mun albishir da cewa manzo Allah ya sanar da su cewa fa an yi mana, an mana, an gafarta mana. Yace kawai saboda farin ciki na za'atu lahu thawbayya, tufafi na guda biyu da izari da rida'in, kawai sai na tuɓe su. Fa kasautuhuma iyahu bi bushrahu, saboda albishir ɗin da ya zo min da shi, kawai na cire mayafin na yafa masa, na cire zanin na ɗaura masa saboda farin ciki. Yace wallahi ma amliku ghayrahuma yawma idhin, a wannan wunin bana mallakan wata tufa bayan waɗannan, bani iya tufa na kenan a jikina, amma haka na cire na saka masa. Wasta'artu thawbaini falabistuhuma, na je na nemi aro na wasu tufan guda biyu na saka. Kaji ba ƙuru ne wannan ko? Su kaɗai nake da su, Amma saboda farin ciki na albishir ɗin da ya mun yi masa tukuici, masa karamci, sai na cire tufafin na bashi, na kyautar na bashi ne, kuma na je na nemi aro, na nemi aron waɗansu na saka. Ya ce kuma ina rantsuwa da Allah, a wannan lokacin ban da wasu tufan da ba su ba, da haka na nemi aron wasu na saka. Wan talaktu ata amamu Rasulullah sallama, sai na kama hanya na tafi na fuskanci manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya talaqani nasu faujan faujan yuhanni'uni bitauba, mutane tawaga tawaga suna ta zuwa suna tarbana, suna taya ni farin ciki da wannan tuba da Allah madaukakin sarki ya karɓa namu. Wa yaquluna ni, suna cewa da ni, latuhannika taubatallahi alayka hatta dakhalta almasjida, hatta dakhaltu almasjida. Suna ta ce muna maka murna da tuban da Allah madaukakin sarki ya karɓa a kanka. Yace haka ne ta haɗuwa da mutane suna min irin wannan kalma hatta dakhaltu almasjida, hatta sai da na shiga masallaci. Fa idza Rasulullahi sallama jalisun hawlahu nas, sai na samu manzon sallama a zaune, mutane suna gefansa. Fa qama Talha ibn Ubaidullah radiyallahu anhu, sai sayyidina Talha dan Ubaidullah, ɗaya daga cikin ahad mubasharu ahad asharatul mubasharuna bil janna ko, sai ya miƙe. Yana miƙewa ya nufo ni, yuharwilu, yana tafiya cikin sauri, hatta safahani wa hanna'ani, har sai da ya mun musafaha ya rungume ni. Kaga wannan yana mutanen nan suna son sa, baba ana son sa, ana kaunan sa, amma dai tunda shari'a ne tace kar a masa magana, to dole haka aka kaurace. Da haka Talhatu bin Ubaidullah haka ya tashi cikin gaggawa ya tarbe shi, yayi musafaha da shi kuma ya rungume shi. Yace wallahi ma qama rajulun minal muhajirin ghairu, ya ce wallahi ba wanda ya tashi cikin mutanen muhajirin ya tarbe ni sai shi. Wannan yake nuna mutum yana son idan yana cikin wani hali na farin ciki a nuna masa, in ba a yin ba yakan iya jin wani abu a zuciyarsa. Da haka kenan bai ji daɗin sauran da ba su iya masa wannan ba, sai mutum ɗaya iya tashi ya masa wannan abu wanda yake da girmamawa. Kuma a ƙarƙashin nan Imamun Nawawi yake faɗin cewa wannan yake nuna halaccin wato mutum ka tashi ka tarbe shi, ko da kana zaune ne, in ya fuskanto ka tashi ka tarbe shi da sakin fuska, ka rungume shi, ka yi masa musafa don girmamawa. Wannan bai zama laifi ba. Ka'ab radiyallahu anhu ya ce fakana Ka'abun la yansa hali Talha. Shi ɗansa kenan Abdullahi yake faɗin cewa babana Ka'ab baya manta wannan karamci na Talha ibn Ubaidillah da ya masa. Kenan ya zama yana wayan maimaitawa tunda har ɗan ya faɗi wannan magana, tunda shine ɗan jagoransa lokacin da ya makance din. Qala Ka'ab, Ka'ab radiyallahu anhu ya ce falamma sallamtu ala Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, yayin da ne sallama ga manzon Allah sallama, qala, sai ya ce da ni, wa huwa yabruqu min as-sururi, fuskar manzon sallama tana haske, tana wani kyalli saboda farin ciki. Yace abshir bi khairi yawmin marra alayka منذ waladatka ummuka. Yace ya kai Ka'ab, ina maka albishir da mafi alkhairin wuni da ka taɓa samu a rayuwanka tun lokacin da mahaifiyarka ta haife ka. To wannan ma malamai suka ce bayan ni'ima na musulunci, abin da bai sa manzon sallama bai istisna'in ambatan ba'dal Islami ba shine saboda ni'imar musulunci wannan sanannen abu ne, babu wata ni'imar da ta kai duk wata ni'imar da Allah zai maka a bayan musulunci. Da haka bayan ni'imar da Allah ya maka na bai wanda ya maka ka shiga musulunci, to babu wata wuni da ka samu wata ni'ima, wani alkhairi wanda kiman wannan alkhairin ya kai alkhairin da ka samu na wunin yau. Faƙultu, Ka'ab ya ce sai na ce, amin indika ya Rasulullahi, amin indil aw min indillah, amin indillah? Wannan albushir da kake yi min da samun wannan alkhairi, shi manzon Allah daga gare ka ne koko Daga Allah jalla wa ala. Allah madaukakin sarki ne sanar da kai cewa ya karɓi tuban mu, koko a kai ne yanzu ka gafarta mana? Ƙala, manzon sallama sai ya ce la, ya ce a'a, bal min indillahi azza wa jalla, wannan tuba ne daga wajen Allah mai buwaya da ɗaukaka. Wa kana Rasulullah sallama, manzon sallama ya kasance dama iza surra, duk lokacin da ya shige cikin wani farin ciki, istanara wajhuhu, to fuskansa takan yi haske, hatta ka anna wajhahu qit'atu qamari, fuskansa ka ce wani yanki ne na wata lokacin da ya shiga ya cika daren 14, yake cikin tsaka da wannan haske din. To manzo sallama in yana cikin farin ciki haka fuskansa take haske. Wa kunna na'rifu dhalika minhu, ya ce kuma dama muna gane hakan daga manzon Allah sallama. Walamma jalastu baina yadayhi, yayin da na zauna a gaba gare shi, qultu, nace ya rasulullahi, ya manzon Allah, inna min taubati, yana daga cikin abin da na sa wa kaina dan cikan tubata, an khali'a min mali, dan fita daga cikin dukiyata gaba ɗaya ta zamo sadaqatan ila Allah wa ila rasulihi, ta zamo sadaka ga Allah da manzansa. To a nan mai yiwa mai karatu ko mai sauraro dai iya ganin iskali ya shiga. A can baya da mai bishara ya je masa, albishir ya je masa, ya cire tufafinsa ya bashi, kuma ya ce a wannan lokacin bai mallakan wani abu in ba shi ba. Gashi kuma yanzu a nan ana magana ya zo wajen manzon sallama, kuma a duk a lokaci guda abin ya faru. Kuma ya zo ya ce wa manzon sallama yana daga cikin sharaɗin da ya sa wa kansa na tuba dan ya nuna godiyarsa wa Allah shine dukiyarsa gaba ɗaya yanzu ya barranta da ita, ya ba da ita fi sabilillahi. Kaga sai aga kamar akwai tufka da warwara a magana. To yana daga cikin wato salo na magana ka iya kore wani abu a gare ka kana nufin jinsinsa. Don haka a baya da ya ce bayi mallakan wani abu sai bayan wannan, yana nufin abin da ya shafi tufafi, ba wai na dukiya ba. A nan kuma da ya yi wannan maganan ya ce dukiyarsa, yana nufin dukiya ta kadara ta fili da gida. Ina fata an fahimta. Faƙala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya ce da shi amsik alayka ba'aba malika, ya ce a'a Ka'ab, ka riƙe wani sashin dukiyarka, fa huwa khairul laka, shi din ma alkhairi ne, zai zama maka alkhairi. Fa qultu inni amsiku sahami alladhi bi Khaybar, sai ya ce to shikenan, kaso na abin da na samu a Khaybara lokacin da aka je aka ci Khaybara aka yi rabon ganima, to wannan ya ishe ni, wannan gonan ita kaɗai ta ishe ni, amma sauran duk abin da na mallaka da gidana da sauran filayena duka na bayar fi sabilillahi. Wa qultu ya rasulullah, nace ya manzon Allah, inna Allah ta'ala, lalle Allah madaukakin sarki, innama anjani bisdiq, ya tsiratar da ni ne fa saboda gaskiya. Sai ya ce to ka zamo shaida, wa inna min taubati, yana daga cikin abin da na yi wa kaina sharaɗi na tubana, Allah uhadditha illa sidqan ma baqitu, ba zan taɓa faɗan wata magana ba sai dai gaskiya, matuƙar dai ina raye. In dai ina raye to ni wannan bakin nawa ba zai sake farta wani abin da ba gaskiya ba. Yace fa wallahi ina rantsuwa da Allah, ma alimtu ahadan minal muslimina abalahu Allah ta'ala, ya ce ban san wani mutum cikin musulmi da Allah madaukakin sarki yayi masa ni'ima fi sidqil hadith, akan gaskiyan da yayi a magana, munzu zakartu zalika li rasulullah sallama, tun lokacin da na faɗa wa manzon sallama magana ta gaskiya ɗin nan, ahsana mimma abalani Allah ta'ala, wanda har ya samu ni'ima irin ni'iman da Allah ta'ala ya min ba. Kun ga duk wannan kunci da wahalan, abin da ya maye gurbinsa shine ne ni'ima. Yanzu shi da kansa yake jin cewa babu wani ɗan adam a bayan ƙasa da ya sani wanda Allah Maɗaukakin sarki ya yi masa ni'ima a dalilin gaskiya irin ni'iman da Allah ya masa. Ya ce wallahi ina rantsuwa da Allah, Ma ta'ammattu kadhibatan, ya ce ban sake ganganta yin ƙarya ba, munzu qultu zalika li rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, tun daga ran da na faɗa manzon sallama wannan maganin, ila yaumi hadha, har zuwa wurin da yanzu nake baku labarin nan, yake ba da labari dan san yake ji. Yace to tun daga wancan lokacin da aka karɓi tubansu, yayi wannan alƙawari wa manzon sallama cewa ba zai sake yin ƙarya ba bisa sani. Yace to tun daga wannan ranar har zuwa lokacin da yake ba da wannan labarin, bai taɓa yin wata magana wanda take ba daidai ba. Wa inni la arju an yahfazani Allah ta'ala fi ma baqiya. Yace kuma abin da nake ƙauna shine ina fatan Allah madaukakin sarki zai kare ni daga yin ƙarya din cikin abin da ya ragu na rayuwana. Qala, ya ce fa anzalallahu ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya saukar da waɗannan ayoyi na cikin suratul Tauba. Da Allah madaukakin sarki ya ce laqad taballahu 'alan nabi wal muhajirina ko wal ansari alladhina tabauhu fi sa'atil usrati. Haka ne? Oh, ina ce ko na kuskure ne. Allah madaukakin sarki ya ce laqad taballahu 'alan nabiyyi wal muhajirin wal ansari alladhina tabauhu fi sa'atil usrati min ba'di ma kada yadhiqu qulubu fariqin minhum ko thumma taballahu 'alaihim liyatubu innahu bihim ra'ufur rahim. Allah madaukakin sarki ya ce hakika Allah madaukakin sarki ya karɓi tuba ga annabinsa da kuma waɗanda suka yi hijira daga Makka zuwa Madina, da su mutanen Madina da suka tarbe su, al'ansar kenan, alladhina tabauhu fi sa'atil usra, waɗanda suka bi shi a lokacin tsanani, lokacin wahala, min ba'di ma kada yazigu qulubu fariqin minhum, bayan da zukatan waɗansu su ya kusa ya karkata zuwa ga wani abu na abun duniya. Thumma taba alaihim liyatubu, sai Allah madaukakin sarki ya karɓi tuban su kenan, ya dawo da su kan turba daidai, domin Allah ta'ala ya gafarta musu, ya karɓi tuban su, ya zama su ɗin sun tuba. Innahu bihim ra'ufur rahim, lalle Allah madaukakin sarki ga su waɗannan bayi nashi mai rangwame ne, mai jin kai. Sai ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu, haka nan ma akan mutanen nan guda uku waɗanda aka fita sha'aninsu, hatta iza daqat alaihim al-ardu bima rahubat, har lokacin da ƙasa ta yi musu kunci tare da yalwa da faɗin da take da shi, amma ta kuntata gare su. Wa daqat alaihim anfusuhum ko ya zama zukatansu ma sun kuntata a gare su. Wa zannu Allah malja'a min Allah illa ilaihi, suka tabbatar babu inda mutum da ya je ya tsira ya guje wa Allah, kawai sai dai in ya koma zuwa a gare shi. Har zuwa inda Allah ta'ala ya ce ya ayyuhal ladhina amanu taqullaha wa kunu ma'as sadiqina. Allah ta'ala ya ce ya ku waɗanda suka yi imani, ku ji tsoron Allah, ku kasance tare da masu gaskiya. Waɗannan su ne ayoyi guda uku da Allah maɗaukakin sarki ya saukar akan Ka'ab bin Malik da Mirara da Hilal bin Umayya. Waɗannan mutane guda uku akan su Allah maɗaukakin sarki ya saukar da waɗannan ayoyi don tabbatar da cewa Allah ta'ala ya karɓi tubansu. Qala Ka'ab, Ka'ab bin Malik ya ce wallahi ma an amallahu alayya min ni'matin qattun, ya ce ina rantsuwa da Allah, Allah maɗaukakin sarki bai wata ni'ima a gare ni da ɗai bari hadani Allahu lil Islam, bayan Allah ya shirya da ni zuwa ga musulunci, a'azama fi nafsi, wanda yafi girma a cikin zuciyata, min sidiki Rasulullah sallama, kamar wannan gaskiyar da na faɗa wa manzon Allah sallama, Allah akuna kadhabtuhu, ya zama dai ban yi masa ƙarya ba, fa uhlika kama halaka allazina kadhabu, ya zama na halaka irin yadda waɗanda suka yi ƙarya suka halaka, domin waɗancan sunan abin da suka yi sun halakar da kansu. Inna Allah ta'ala qala lil ladina kadhabu, Allah madaukakin sarki ya faɗi game da waɗanda suka yi ƙarya ɗin nan, hina anzalal wahaya, yayin da ya saukar da wahayi, sharra ma qala li ahadin, ya faɗi hukunci matsayi a kansu, magana mafi sharrin abin da Allah ta'ala zai faɗi ga wani bawa kenan, mafi munin abin da Allah zai ba wa bawa na matsayi shi Allah ya ba su. Faqala Allah ta'ala, Allah ta'ala ya ce sayahlifuna billahi lakum, za su zo suna muku rantsuwa da Allah, idan qalabtum ilaihim, in kuka dawo daga yaƙi kuka zo gare su a cikin gari, litu'ridu anhum, wai dan ku kau da kai akan su, fa aridu anhum, to yanzu kan ku kai da kai akan su na ba ruwanku da su. Wancan litu'ridu anhum, dan ku kau da kai akan laifin su, kar ku ga sun yi laifi. Sai Allah ya ce a to fa'aridu anhum, yanzu kan ku ba sha'anin su ne ko ba ku ba su. Innahum rijsun, domin su din kazanta ne. Wa ma'awahum jahannam, kuma makoman su ita ce wutan jahannama, jaza'an bima kanu yaksubun, sakamakon abin da suka tanada wa kansu na ainihin mummunan aiki. Ya halifuna lakum, za su ta muku rantsuwa, litardaw anhum, dan dai ku yarda da su. Fa in tardaw anhum, in ku kun yarda da su, fa inna Allah la yarda anil qawmil fasiqin, Allah ta'ala bai yarda ga mutane waɗanda suke fasikai. Qala Ka'ab, Ka'ab ya ce wa kunna khulifna ayyuha thalatha an amri ulaika alladhina qabila minhum rasulullah sallama. Yace mu mun kasance mu ne waɗanda mu ukun nan da mu ne waɗanda aka bar mu game da al'amarin waɗancan mutane guda uku waɗanda manzon sallama ya karɓi hanzarinsu lokacin da suka zo suka ba da hanzari, hina halafu lahu, yayin da suka yi masa rantsuwa, wa baya'ahum, yayi musu mubaya'a, wa saghfara lahum, ya nema musu gafara, wa arja'a rasulullah sallama amarana, manzon sallama mu kuma sai ya jingine al'amarin mu hatta qadallahu ta'ala fihi bidhalik, har sai da Allah madaukakin sarki ya hukunci cikin al'amarin mu da wannan hukunci na waɗannan ayoyi. Allah ya ce wa ala thalathati alladhina khulifu, Allah ya karɓi tuban mutum ukun nan ma da aka daina kula su. Walaysa alladhi zakara mimma khulifna takhallafna anil ghazwi wa innama huwa takhlifuhu iyana. Yace ba ana nufin ambatan da aka yi ana nufin waɗanda dukkanmu ba mu fita yaƙin nan ba ne, a'a, ana magana ne akan mu iya mu da aka ce a daina yi mana magana. Wa irja'uhu amrana amman halafa lahu wa atadara ilaihi fa qabila minhu, da kuma irin yadda ya zamo ya mai da al'amarinmu ga waɗanda su kuma sun yi rantsuwa a gare shi kuma suka ba da hanzarinsu zuwa gare shi kuma karɓa musu. Wannan hadisi malam ya ce muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka fitar. A wata ruwayan ya ce annan nabi sallallahu alaihi wasallam kharaja fi ghazwati Tabuka yawm al-khamis, manzon sallama ya fita yaƙin Tabuka ne a ranar Alhamis. Wa kana yuhibbu an yakhruja yawm al-khamis, manzon sallama yana son in zai fita ya riƙa fita a ranar Alhamis in zai fita tafiya. Wa fi riwayatin, a wata ruwayan, wa kana la yaqdamu min safarin illa naharan fi duha, manzon sallama ya kasance baya dawowa daga tafiya sai a wato cikin wuni, a kuma hantsi na wuni din. Fa iza qadima ba da bil masjidi, idan ya iso yakan fara ne da masallaci. Fa salla fihi raka'ataini, sai ya salla raka'a biyu a masallacin. Summa jalasa fihi, sannan sai ya zauna a cikin masallacin ya saurari zuwan jama'a, ya ji menene abin da yake akwai bayan bayan. Wannan ya kawo mu ƙarshen wannan hadisi. Wato da ya kamata akwai abubuwan da ya kamata a ciccire a ƙarƙashin hadisin, amma kuma saboda yanayin lokaci ba za mu samu daman yin hakan ba. Amma dai abin da muke da malam dama ya sa ya kawo mana wannan hadisi mai tsahi na wannan kisa na Ka'ab dan Malik shine dan ya bayyana mana wato irin yadda ake son mutum ya zamo mai gaskiya a cikin tuba, domin waɗannan bayin Allah tuba suka yi, tuba ne na gaskiya suka yi, saboda me? Sun aikata aiki wanda yake na laifi, amma sai suka yi gaskiya, ba su yi ƙarya ba. Wannan gaskiyan tasu ita ce a matsayin tuba, kuma Allah Maɗaukakin sarki sai ya karɓi wannan tuba nasu, kuma ga irin matsayin da ya ba su da ɗaukaka da daraja da Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu. Kuma wannan ba wai ya tsaya a kansu ba ne, ila qiyamis sa'a, har a tashi kiyama, duk lokacin da wani abu ya faru ka san kayi laifi, ka tsaya ka faɗi gaskiya. Duk abin da kake ganin ƙarya zai ja maka na amfani, to gaskiya ta fi. Yin gaskiyan a wannan bigiran, amfanin da zai ja maka ya fi amfanin da ƙarya zai ja maka, za ta samar maka. Da haka duk halin da ka tsinci kanka a rayuwa, ka yi gaskiya. Kuma duk yawan maƙaryata ba sa nasara akan mai gaskiya. Da haka mu ji tsoron Allah, mu kasance tare da masu gaskiya kamar da Allah ta'ala da haka ya umarce mu. Ban sani ba, dan darussan da suke cikin hadisin yana da kissan suna da matuƙar muhimmanci a fifitar da wasu, kuma ban san abin da Allah zai hukunta ba. Ta iya yiwuwa mako mai zuwa Allah ya kai mu ni zan yi darasin, ta iya yiwuwa kuma akwai wanda zai karɓi darasin.
Idan Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddari mai karɓan darasin yana da sha'awan ya fitar da wato ɗan waɗansu darussa a ƙarƙashin hadisin, to da mu so haka ɗin, sai ya fitar mana da waɗansu darussa da ake so, domin ko da a ƙarƙashin sharhan hadisin da a cikin Sahih Muslim, Imamun Nawawi ya fitar da fa'idodi wajen kusan, ina jin, guda ko 40 da wani abu na fa'idojin da ya kamata mutane su ɗauka a ƙarƙashin wannan hadisi. To kun ga za a samu a fitar da su ɗin, ko da a ce karanta su aka yi babu sharhi a kansu, ko a faffaɗe su, a karanta su ɗin kawai, zai zamo insha Allah an samu ƙarin fa'ida akan fa'idan da aka samu na karanta hadisin da aka yi. Kuma ina ga insha Allah Malam Abu Jafar shine wanda zai ɗora akan darasin littafin. Ta iya yiwuwa ma dai ko da ina nan dai roƙe shi daga sati mai zuwa ɗin shi ya ɗora karatun littafi ɗin insha Allah. Shi ma darasin tafsiri, in Allah ya sa mun gabatar jibi, to daga nan ina ganin Ustazu Bala zai ɗora mana, shi ma za mu roƙe shi ya zama shine zai ɗora akan darasin tafsiri. Akwai 'yar tafiyan da muke fatan take gabanmu, idan Allah ta'ala ya sa mun je mun dawo cikin halin lafiya, to sai mu zo mu ɗora daga inda suka tsaya. Amma dai ina ganin wannan darasin littafin kan daga yau zan barwa Abu Jafar filin, mako mai zuwa sai ya ɗora mana. Allah maɗaukakin sarki ya samu dace. Abin da muka karanta muka dace da daidai, Allah maɗaukakin sarki ya sanya.